Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzun nan muka samu wasu bayanai wanda da zarar ka ji ko kin ji, abin zai matuƙar faranta maka rai kuma abin zai matuƙar daɗaɗa ma rai. Musamman ma idan muka yi waiwaye akan yanayin tafiyar matan Kannywood da kuma mawaƙan Kannywood na cikin ƙasar Hausa. Dukkanin wani wanda yake sauraron waƙar Hausa bai isa ya ce bai san wane ne Nura M Inuwa ba. Idan baka san shi, to tabbas abokinka yana san shi, ko kuma ɗan uwanka yana san shi, ko kuma matarka ko 'yarka ko budurwarka ko kuma saurayinki yana so. Nura M Inuwa ya yi sunan da ba kowane mawaƙi ne ya isa ya kai matakin da yake kai ba a yanzu. Domin wasu da yawa suna yawan haɗa Nura M Inuwa shine mawaƙin da ya fi kowanne mawaƙi iya waƙar soyayya a yanzu a wannan lokaci. Sai dai wayansu suna danganta shi da Umar M Sharif. Sai dai Umar M Sharif shi da bakinsa ya furta cewa Nura M Inuwa gaba yake da shi ta ɓangaren in dai zubo kalamai ne ta ɓangaren waƙar soyayya. Sannan shi kansa wasu da yawa kuma suna matuƙar haɗa shi da yaronsa Hamisu Breaker. Sai dai ku sani cewa Hamisu Breaker ba kowa ba ne da aka danganta shi da Nura M Inuwa, domin shi da kansa Hamisu Breaker ba a je ko ina ba ya fito fili yayi magana inda ya ce Nura M Inuwa uban gidansa ne, kuma yayi magana cewa da ba da Nura M Inuwa ba da babu ta yadda za a iya sanu har a san shi a wannan lokacin. Kuma ya ƙara da cewa Nura M Inuwa mutum ne wanda ba shi da kishi, ba shi da ƙyashi, kuma ba shi da hasada. Mutum ne wanda idan har kana tare da shi zai buɗa ma ƙofofin samu ta ko'ina. Inda ya ƙara da cewa akwai waƙoƙin Nura M Inuwa da yawa wanda Nura M Inuwa ne ya rubuta su, amma da ke na duba na ga ina sha'awar su kuma sun burge ni, Nura M Inuwa shine ya ban mun wannan waƙoƙi na karanta su kuma har na hau su. Sannan Nura M Inuwa ya ƙara da cewa ai ba sai ka furta ba, Hamisu Breaker bai dai tsaya a nan ba, inda ya ce akwai waƙoƙi da yawa waɗanda aka sani a kansu wanda kuma ta dalilinsa ne suna, amma ba kowa ne ya rubuta wannan waƙoƙin ba, Nura M Inuwa ne ya rubuta su. Ya ga cewa ni yaron mawaƙi ne, domin na taso na yi suna a faɗin duniya, bari ya bani waɗannan waƙoƙin domin ni na sanu kuma a sani a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, Hamisu Breaker bai tsaya nan ba, ya ƙara da cewa akwai waƙoƙi da yawa waɗanda kuma ni na rubuta su, amma sai na kawo Nura M Inuwa ya bani dama sannan zan rera wannan waƙoƙi, domin kamar yadda na fahimta kuma kamar yadda na koya a cikin salonsa kuma a cikin fasaharsa da baiwarsa, ya koya min abubuwa da yawa waɗanda babu ta yadda za a yi na manta da su nan kusa, kuma ya koya min abubuwa da yawa waɗanda ba zan taɓa manta da su ba har in manta. Nura M Inuwa ne idan na kawo mishi waƙoƙi ya karanta su, ya ga waƙoƙin suna da ma'ana kuma za su yi daɗi, Nura M Inuwa yakan hana ni na rera su a wannan lokacin. Da farko ina matuƙar jin haushinsa kuma ina ganin cewa kamar ƙyashi yake min da hasada kan cewa kan na suna, kar na zo na fi shi wataran. Sai daga baya na fahimci cewa Nura M Inuwa da gaske yake kuma yana da gaskiya, kuma Nura M Inuwa masoyina ne ta ɓangaren dukkanin abin da nake so. A lokacin da na kawo wa Nura M Inuwa waƙar Jaruma, lokacin da na rubuta ta nake son ta, a lokacin bayan na gama rubuta waƙar na kawo wa Nura M Inuwa ya gyaggyara mu dukkanin abubuwan da ya kamata ya gyaggyara min. Bayan ya gama gyaggyara min, a wannan lokacin na ce zan je in buga ta. Nura M Inuwa ya ce kan na buga ta sam. A lokacin ya ƙi yadda. Bayan wata 1 zuwa wata 2 na ƙara kawo Nura M Inuwa wannan waƙa, ya ce min kan na buga ta, bayan son buga ba. A lokacin na ji haushi gaskiya. Sai daga bayan lokaci ɗaya kwatsam Nura M Inuwa ya kira ni a waya ya ce min, wa ina wannan waƙar nan taka ta Jaruma? Na ce mishi tabbas waƙar tana nan. Ya ce je ka ɗauko ta ka buga ta a cikin wannan satin, a buga ta kuma a fitar da ita a wannan satin, za ka yi mamaki kuma za ka ce ni ne na ce ka buga ta. A wannan lokacin na ɗauko waƙar nan mai suna Jaruma na buga ta. Ina bugawa abun ya yi matuƙar bani mamaki. Na ga a cikin wannan satin babu waƙar da take yawo take trending kuma ake santa a wannan lokacin kamar waƙar Jaruma. Wannan waƙar ta Jaruma ita ce ta zama silar ɗaukaka ta. A wannan lokacin na yi matuƙar mamaki da baiwar Nura M Inuwa. Har yanzu idan na yi waƙa ba na faɗa wa kowa, sai na fara gaya wa Nura M Inuwa sannan zan fita da waƙata. Nura M Inuwa tabbas bawa ubangidana ne kuma mai baiwa ta ne Nura M Inuwa. Amma akwai mutane da yawa da suke so su ji maganganu a kansa. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so su yi suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina waɗanda suke sha'awa za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa? Ina waɗanda suke so mu dinga musu su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu domin su ma su sanu a san su a faɗin duniya? Ina waɗanda kuma suke sha'awa za su dinga ɗora comedy ko manya-manyan fina-finai? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mihi sabon YouTube channel. YouTube channel shi kaɗai ne kafafen da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci. Mawaƙa da 'yan kasuwa ne suke so dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu da kuma har ma waɗanda suke comedy. A yanzu lokaci ya riga yayi, za ku iya kira mu kai tsaye. Sai da yanzu ba mu da lokaci.
Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan mawaƙan Kannywood mata da maza, har ma jaruman Kannywood mata da maza.